Ce, to gaskiya sai dai ka yi gaba ka je ka nemi wata, domin ni ba ka yi min ba. Tana gama faɗin haka ta shige cikin gida. Ya duba ta biyu, ita ma ya je gidansu ya yi sallama, amma da mamakinsa ita ma abin da ta faɗa masa bai mata ba. Bai gaji ba ya tafi gida na uku. Ita ma yana zuwa ta tabbatar masa da cewa bai yi mata ba, ya yi gaba ya nemi wata. Sadi ce labarin Alhaji Nuhu Mai Dalilin Aure. Ku ci gaba da danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. A wani gari wanda ake kira garin Tumfafiya, an yi wani mutumi mai suna Alhaji Nuhu Mai Dalilin Aure. Aikinsa shine ya haɗa saurayi da budurwa ko bazawari da bazawara aure. Kowa ya san shi a kan sana'arsa tsawon shekara da shekaru. A wannan gari na Tumfafiya, yamma da wannan gari, duk wani wanda yake a wannan tsuku to ya san Alhaji Nuhu Mai Dalilin Aure. Tun daga kan 'yan mata, zawarawa, samari, attajirai, masu kuɗi da ma masu ilimi na boko da na addini, babu wanda bai sani ba, kuma babu waɗanda ba shi da hotunansu, saboda aikinsa ne haɗa aure. Yawancin aure ya fi 1000 a wannan gari shi ya haɗa shi. Ya samu manyan kuɗaɗe sosai a wannan sana'a tashi. Ya yi gida, ya yi mota, yana kuma da rufin asiri. Alhaji Nuhu yana matuƙar alfahari da wannan sana'a tashi ta haɗin aure. Hakan ya sa ba ya ji kuma ba ya gani a kan kowane aure idan zai haɗa. Cikin alfahari yake haɗa wannan aure kuma ya tabbata. Koyaushe yana iƙirari da kasancewarsa na mai dalilin aure. Wata rana abokinsa Malam Idi ya zo wajensa. A nan suka fara tattaunawa, yake faɗa masa cewa shi fa ya kusa aure, amma kafin auren yana so ya shirya dukkanin abin da zai shirya kafin ya yi auren. Sai dai ya tsaida ranar auren nan da wata 9 masu zuwa. Amma yana so a fara kama gidaje wanda za a yi bukukuwa a ciki. Saboda so yake yi a wannan garin kowa ya tabbatar da cewa yau ana yin bikin Alhaji Nuhu Mai Dalilin Aure ne. Kowa ya ji ya gani, a ci kuma a sha. Yana so kowa ya ci ya sha, sannan a tabbatar da cewa yau bikinsa ake yi. Ya tanadi makaɗa da mawaƙa da dama waɗanda za su aiwatar a gurin bikin. Ya sanar da 'yan uwa da abokan arziki abin da zai faru a ranar bikinsa. Yana ta iƙirari a kan cewa shi fa matar aure ba matsalarsa ba ce, burinsa kawai ya tanadi duk abin da za a yi a wajen bikin. Haka aka biya dukkanin kuɗaɗen da za a kashe a bikin na tsawon kwana 30 da za a yi. Abokinsa Malam Idi ya ba shi shawara, ka fara neman matar aure shi ne ya fi dacewa a kan kama guraren biki. Amma sai ya nuna masa sam shi matar aure ba ta zamo matsala a gare shi ba. Shi da yake haɗa aure har a ce matar aure za ta yi masa wahala. Bayan gama duk shirye-shiryensa, Malam Nuhu ya ɗauko littafinsa ya duba, dama akwai wasu 'yan mata guda uku waɗanda ya sa a ransa su zai je ya nemi aurensu. Ya yi wankansa, ya ɗauki motarsa, ya nufi gidansu ɗaya, wadda yake ganin ta fi kowacce a cikin waɗanda ya zaɓa kyau. Yana zuwa ya tsaya da motarsa ya yi sallama, ya ce a kirawo masa Rabi'a. Bayan tsayin wani lokaci, sai wani mutumi ya fito daga cikin wannan gida. Ya kalle shi suka gaisa. Mutumin ɗan dattijo ne. Ya ce, kai ne kake neman Rabi'a? Ya ce, eh, ni ne. Ya ce, to me ya faru, lafiya? Ni ɗin ɗan uwan mahaifinta ne kuma ni ne waliyinta. Sai ya tuno, eh, tabbas mahaifinta ya mutu, kuma wannan mutumi lallai shi ne waliyinta don shi ne yake mata komai. Nan ya faɗa masa cewa ya zo neman aurenta ne, ko za a bar ta ta fito su tattauna.
Ko za su daidaita. Ya faɗa masa shi ne Alhaji Nuhu mai dalilin aure. Ya ce to ba matsala, bari a kirawo ta. Ya koma cikin gida, haka mai dalilin aure ya yi ta zaman jira, amma shiru-shiru Rabi'a ba ta fito ba, har tsawon awa 1.5. Daga nan sai ta fito, tana fitowa shi ya yi tunanin ko ta tsaya yin wanka ne da yin kwalliya domin ta burge shi. Amma da mamakinsa sai ya ga fuskarta babu komai, da alama kawai hijabi ta sako ta fito. Tana zuwa ta ƙarewa wajen kallo tsaf, bata ga kowa ba sai shi da motarsa. Ta zo ta ce, kai ne kake nema na? Ya ce eh, ni ne nake neman ki, kuma na zo ne neman aurenki, ni ne Alhaji Nuhu mai dalilin aure. Nan da nan Rabi'a ta sauya fuska, ranta ya ɓaci, ta ce to gaskiya sai dai ka yi gaba ka je ka nemi wata, domin ni ba ka yi min ba. Tana gama faɗin haka ta shige cikin gida. Ya kalli kansa tsaf ya ga ta ina ne yake da makusa da har wannan yarinya za ta faɗa masa wannan magana. Ransa ya ɓaci sosai, tsawon minti 10 yana tsaye. Sannan ya juya ya kalli gabas da yamma, kudu da arewa, don ganin babu wanda ya gan shi bare ya san me ya faru da shi. Sannan ya shiga motarsa ya fige ta da gudu ya baɗe ƙofar gidan da ƙura ya tafi cikin takaici. Ya duba ta biyu, ita ma ya je gidansu. Ya yi sallama, amma da mamakinsa ita ma abin da ta faɗa masa bai mata ba. Wannan abu ya fara damunsa, to meye matsalarsa da ita ma za ta ce ba ta son shi? Bai gaji ba ya tafi gida na uku. Ita ma yana zuwa ta tabbatar masa da cewa bai yi mata ba, ya yi gaba ya nemi wata. A nan ne fa ya tsaya ya fara tunani akan meye matsalarsa. Ya kalli jikinsa tsaf, shi dai bai ga makusa ba, domin a fuskarsa dai babu wata yarinya da ta isa ta kalle shi ta ce shi bai yi mata ba, saboda yana da kyau. Ya ta tunani iya tunaninsa, amma bai gano wani aibinsa ba. Hakan ya sa ya fara tunanin to fa lallai zai yi abin kunya idan har aka ce mai dalilin aure ya rasa matar aure. Mutanen gari za su yi masa dariya, hakan kuma zai zame masa babban abin kunya a gare shi. Hakan ya sa ya fara tunanin anya ba a cikin munanan nan zai je ya zaɓi wata ba? Duk waɗanda sai ma an yi da ƙyar yake iya nuna hotunansu, haka ya dinga bin su gida-gida ɗaya bayan ɗaya, amma ana faɗa masa cewa bai yi musu ba. Wannan abu ya ɗaga masa hankali, hakan ya sa ya zaɓi mummuna wadda ta fi kowa muni a cikinsu, wadda ba ta da ilimin boko bare na addini, wadda ba ta san komai game da rayuwa ba, ya tafi gidansu. Ya yi sallama, mahaifinta ya ce ya tafi ya ba shi waje ya nemi matar aure, domin kuwa ‘yarsa ba za ta auri mai dalilin aure ba. Bai lura ba, ashe yarinyar ita ma ta sama tana hango shi tana ta galla masa harara. Da ko ya ankara sai ransa ya ƙara ɓaci. Haka ya nufi gida ya kulle kansa a ɗaki, domin a lokacin dare ya yi. Ya rasa inda zai sa ransa. Yana ta tunanin kada gari ya waye a yi masa ta da wannan abu da ya same shi. Abokinsa Malam Idi ya zo ya dinga bugun ɗaki domin ya buɗe masa, amma Alhaji Nuhu ya ƙi buɗewa. Sai da gari ya waye rana ta yi haske sannan don kansa ya buɗe ɗakin. Bayan ya fito, abokinsa Malam Idi ya ce masa, ka yi ganganci kuma ka yi kuskure tun da farko. Bai kamata ka fara shirin aure ba kafin neman auren. Sannan ya kamata duk wadda za ka aura ka ɗauke ta da daraja da kuma kima. Amma sai ka nuna mata ba komai ba ne a wajenka saboda kai mai dalilin aure ne. A garin Tumfafiya babu wanda bai san abin da ya faru da Alhaji Nuhu ba. Haka aka dinga mai zumɗe, sannan masu zuwa su ce ya nema musu matan aure, su ma hakan ya zama wani abu daban a wajensu. Suka ga to shi ma ya kasa nema wa kansa matar aure, ta yaya a yanzu zai iya ci gaba da nema wa wani kuma a bashi?
Suka yanke shawarar gara kowa ya dinga neman matar aurensa da kansa. Tun daga wannan lokaci Alhaji Nuhu ya ɗauki darasi. Shi da ya yi ƙudurin ba zai yi aure ba sai ya cika shekara 32. To ga shi shekarun sun kai amma ya rasa matar da zai aura. Wannan abu bai masa daɗi ba. Mu haɗu da ku a labari na gaba. Sadi ce, ku ci gaba da danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.